Sallar haka yan uwa mun haɗa musamman masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sakamakon muna wata irin duniya, wani gari da kowa mai abin faɗa ne cikin haƙƙin annabi alaihi salatu wassalam. Kuma kowa yana da abin magana a hannunsa ko? In ban da gari ko ƙasa irin tamu ba inda za ka yi ba annabi. Annabi kai ya ba a ce ba ka kyauta ba. Wai ya fi billahi. Amma ba za ka taɓa jin an zambaci mai ambatar wani ba sai wanda yake ban manzan Allah. Kuma wani kuma tambaya dan me yasa ne kun kyala wane da wane da wane da wance da wance duk ba a tsangwama su sai wanda yake fara sai da Rasulullahi, me yasa? Kuma wanda zai abin ba su nasa kafiri ba, ba son ce ba ne ko mande ko Ojukwu ko Sitera, a'a irin dai namu ne. So muna cikin wani irin wani sai na ga sha'irai mun haɗu sai ga menene ake tabbatar da shi ko menene ake ban da shi. Ya kamata mu dawo da hankalin mu jikin mu. Alfasar Allah ya kara mu shaida yana cewa madihu Rasulullahi azka ta'abbud, mafi tsarkin ibada shine yaban manzon Allah, wato kai yabi manzon Allah ko da waƙa ko da zance, babu abin da ya fi wannan tsarki. Mafi tsarkin bautar Allah kenan, abin da Allah bai juyawa shi ne ba sai da Rasulullahi ko. Amma sai ka ji mutum zai ja maka والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. Mawaƙa ba mai bin su sai rudaddu. Wato kada ya ba annabi wani tsere saurare sai a ce rudadde ne, wai ya billah ba haka Allah ke nufi. Wannan kasida ko afwan aya sabon manzon Allah ya karanta wa su ko ba mai bin mawaƙa sai rudaddu, ba ku ganin su buga nan su buga nan suna faɗin kuma abin da ba su aikatawa. In ka sa kan da ciki shikenan. Har ba sai wani annabi za ka yi sa kanka ciki ka ce ya Rasulullahi ina kwana ba na bacci saboda tunanin ka, kuma ƙarya kake. Shi manzon Allah ya san ƙarya kake kuma Allah ya san. Da aka yan uwa duk abin da za mu faɗa wa manzon Allah mu tabbatar haka ne daga cikin zuciyar mu ke fita kuma shi ne ke cikin mu. Mu tabbatar abin da muke nufi shi muke faɗi. Shi ne sai ka zama baka cikin wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Lokacin da wannan ayoyi suka sauka akwai mawaƙan manzon Allah a gaban manzon Allah kamar Hassan bin Thabit, kamar su Ka'ab bin Malik, kamar su Abdullah bin Rawaha, ko duk mawaƙan manzon Allah ne. Sai suka tafi gurin manzon Allah, ya Rasulullah ga abin da Allah ya ce, wanda kuma ubangijinka ya fi musalin mu mawaƙa ne, ya kake gani? Manzo Allah sai ya ce ku ƙara karanta ayoyi, suka karanta har suka zo illal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu. Manzo Allah sai ya ce ai ku ake nufi sai waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na gari suka ambaci Allah da yawa. Da ya kamata mawaƙin manzon Allah ka tabbata da wannan. An gane? Imanin kai tabbata da ya imani shi ne ka samu son manzon Allah ya gaskiya. In an ce imani, san annabi shi ne imani, ko akwai imani bayan wannan? Duk abin da kake na sallah ko zakka ko hajji ko azumi ko me za ka kai, in ba san annabi sunan da tafi. Haka ne ko? Da haka wajibul wujub shi ne son manzon Allah. Da kowa faɗin manzon Allah la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Ba za ku taɓa imani ba, wato ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun yi soyayya. Soyayya wa? An so ka so da kai ɗin wa ko ni nan maza? A'a, mai abun so shine manzon Allah. Haka ne ko? Duk abin da Allah ya tattara, duk abin da ake sanan adam da shi yana cikin manzon Allah. Da haka annabi shi kadai ake ƙurewa malikin ƙauna. Ko hadisin Anas bin Malik da ya ce manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nafsihi wan nas ajma'in. Ɗaya kuma zama mai imani ba sai na zama mafi soyuwa a gare shi fiye da ɗansa da babansa da kan kansa da mutane baki ɗaya.
Ko sai na Umar da Khattab ko ya ce ya Rasulullahi, ina ƙaunar ka, raina kawai na so fiye da kai, ya soyayya ta kai. A ce ina son ka fiye da komai wanda kaina, ai an yi soyayya ko? Amma ba ka haƙƙin manzon Allah ba. Manzon Allah sai ce ya Umar, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min nafsihi allati kana bayna jambayhi. Ɗaya kuma zama mai imani ba sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da ransa da ke tsakanin ƙirjin sa guda biyu. Sai na Umar sai ya ce wallahi la anta al'ana ahabba ilayya ya rasulullah min nafsi allati kana bayna jambayya. Na rantse da Allah ba aikin Allah, yanzu kai na so fiye da raina da ke tsakanin kirjina. Manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, yanzu da imani ya tabbata. Kaga imani kai a matsayin mai ban manzon Allah, sai ka san manzon Allah ya rinjayi san da kake wa iyayenka, san manzon Allah ya rinjayi san da kake wa mahaifiyarka da mahaifinka, san manzon Allah ya rinjayi san da kake wa yayanka, san manzon Allah ya rinjayi san da kake wa matarka ko budurwarka, san manzon Allah ya rinjayi san da kake wa ɗanka ko jikarka, san manzon Allah ya rinjayi san da kake wa abokanka ko kuma jama'a da suke kallon ka, san manzon Allah sai ya rinjayi kuɗin da za a yi maka, san manzon Allah sai ya rinjayi kabbar da ya saka kare, wato kai ba ka da komai illa Rasulullah. In har ka iya jin ga wani abu yayi tasiri a zuciyarka sai da kake faɗin manzon Allah, to ka bar manzon Allah an baka wannan abin kenan. Ba a haɗa manzon Allah da wani, ba a haɗa manzon Allah da wani. In ka girmama manzon Allah, to shi kai za ka girmama a wannan mukamin. Annabi ya fi malamin ka, ba a haɗa manzon Allah da malami ko? Sai ka ga mutum yana girmama malamin sa gurin aiki fiye da manzon Allah. Annabi zai ce kaza ko ya hada kaza ko ya umarni da kaza, amma ba ka karɓa sai san da malamin ka ya karɓa ya faɗi. Wai ya Abdullahi, akwai matsala a nan ko? Wannan ma sai mun gyara, musamman mu masu son saƙon sai da Rasulullahi. Waƙar tana matuƙar tasiri. An gane wannan shine imani, imani illal ladina amanu wa amilu salihati. Mun san shi duk inda kake a matsayin ambassador ne na manzon Allah, kai ne waƙar manzon Allah, a ga suffa ta ɗabi'ar manzon Allah. Musulunci kullum ina faɗi soyayyar manzon Allah aiki ne, aiki ne. In kana son manzon Allah, da duk inda masoyin annabi yake ya kamata ya zama ne masoyin ka, matuƙar daga cikin ƙaunar masoyi. Duk inda ka ga masoyin annabi, runguma kayan ka. Wannan shi ne son manzon Allah. Amma ba za ka dinga kana illa Rasulullah ba, amma ba kana abokan gaba sai masoyin annabi. Shi Ibrahim, Allah ya ƙara mashi yadda da kusanci, ya gaya mana masoya uku ne ko maƙiya ma uku ne. Masoyi kansa da ake so masoyi ne, kamar mu muna son manzon Allah, da haka masoyi ne ko? Haka ne ko? To masoyi masoyi ma masoyi ne. Maki maki ba shi ma masoyi ne, saboda yana jin wanda ke jinka. Makiyinka makiyinka ne, masoyin makiyinka shi ma makiyinka ne, inda ka sai ƙaunar masoyi. A gane? Saboda yana son ne wanda yake kinka. Ya za ka nuna shi? Haka ya kamata mu shi sa Allah ya gaya mana a Qur'ani, wala tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa yutuna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw min ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min. Fa zai ba kaga mutumin da yake san Allah, ka nufa rayuwarka gaba ɗaya Allah ka ba, kuma kana so lahira ka samu gata, kuma kana son wanda yake kin Allah da manzon Allah, zai yi? Zai yi? Yanzu muna nan da wasu muke haɗa muna annabin dai, amma wani suna gidan ƙwallon ƙafa ko ana can ana ihu suna da masoya a cikin kafirai. Ba zai yi ba. Annabi sak mu a gurin mu kenan. In wani sai annabi sak mu tura wa duk wanda ya faɗi manzon Allah. Amma ka ce annabi sak kana gaba da masoya annabi, kuma kana soyayya da makiya manzon Allah, ina annabi zai yi? Wani abu sai ya zama ko na kenan. Na ce annabi sak, amma ban da makiya sai masoya manzon Allah. Ba su faɗar manzon Allah su ka ba su yawo suna kallon soyayyar sai na Rasulullahi. Ina fata an fahimta. Ko kuma a shehunan musulunci waɗanda sun kawo mana kadarin sai na Rasulullahi har muka gane. A su ne abokan gaba. Shi kuma kafiri ana ƙaunarsa, muna kula ɗaki mu kunna kuma haɗin yamma mu kalle su, muna suna abu muna ihu muna jin daɗi. Allah. Akwai gyara. Akwai gyara. Masoyi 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 shine masoyi. Amma maki masoyi maki sunansa.
Dan Allah mu tashi mu saki irin ƴan rawan nan, ƴan fina-finan kafiran da ke jiki ko ɗan fim ɗin ka na wasa kashe kaki shi kaki masoyin annabi ne, wani ƙarshe ma masoyin sai zana Rasulullahi ne, tunda ba za a ga wa sai ka dafa da suna annaba ciki. Duk irin wani abu sai mu duka takatsantsan da su, mu gane su waye makiyan mu. Har yanzu haka ne ya gida wani har yanzu. Illazina amanu wa amilus salihati wa intasaru min ba'di ma zulimu, suka nemi taimako bayan an zalunce su. Allah muna neman taimakon kaka haka dan isan zaci sai da na Rasulullahi. Da haka ƴan uwa da suka karanta wanzala wannan ayoyi sai ce ku ake nufi. Abdullahi bin Rawaha shi kaɗai ƙara zuwa ya samu manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi, ga fa abin da Allah ya faɗi akan mawaƙa kuma kafir sun ya kashe gari, in ci gaba ko in daina? Manzon Allah ya ce ai innal mu'min, shi mu'min, yujahidu bi sayfihi, yana yin jihadi da takobinsa ne, wa nafsihi, ko da kansa, wa malihi, ko da dukiyarsa, wa lisanihi, ko da mai harshensa. Ko da ya ce fa wallazi nafsu Muhammad biyadihi laka annama tarmunahu nabahunnahu. Yace na rantse da sarkin da raina yake hannun sai ji manzon Allah, abin da kuke jifan da shi kamar ma shi sa duk makiyin annabi baya san me ba annabi. Duk makiyin manzon Allah ka tsaya kan ya kyau, saboda abin da kake faɗa cikin sai yake kawai kana zuwa mutane. Wannan maganar manzon Allah ce. Da haka dole a tashi a yabi annabi, wanda bai iya ba ma ya koya, a riƙa duniya ko ina, kar a saurara dan ko dan kasin daga ko ina shiga suke ko shi ne abin da ya saura yanzu ai dai kawai tabi direba har cikin motarsa, tabi ɗan kasuwa har shagonsa, tabi tela har gurin ɗinkinsa, tabi manomi har gonarsa, tabi makiyayi har gurin kiwonsa, tabi ɗan dabawa har dabarsa, kai tabi karuwa ma har cikin ɗakinta, tabi ɗan dauna har gurin suyarsa, tabi kowa ma. Haka kafi da yawa annabi take, ko kana so ko ba ka so sai ka ji. A faɗi ƙarar manzon Allah, mu taran Allah ya halicce mu ya zama yin manzon Allah. Za ka yi kwa mu tashi mu jaki dan Allah. Wanda ma bai iya ba a koya ma, ba ga sai ya ga shakwar bai ba. Ko wanda ya kullo ta gidan wannan ta nan gidan wannan ta nan wannan da su angon wanda kowa a ruɗa duniyar da kiran sunan sai da Rasulullahi, wanda ba zai ba ya mutu. Mahasinuhu illa aishaka. La ilaha illallah. To ai kada an faɗa wasu Allah kace duk wani abin da ke faɗi ba fara yaban ba. Ba fara yaban ba. Yanzu sharfi da yana kirarin manzon Allah. Sahibul ayati, sahibul dilalati, mutillu zulumati, ya dalilul anbiya, isrul anbiya, kaza kaza, ina imamul haramaini. Sai jiki na ya abu ya yi an gane jagoran haramai guda biyu. Wannan matsayin ayyau manzon Allah kaɗan ko? To duk abin da ake faɗi billahi azim na ƙadar manzon Allah ba fara ba. Maganar da nake ja a wani gwamnati ko a Tukuntawa ko wallahi ba a fara ba. Kamar yanzu ne a ce ai ga shau jami'in mota wannan shai mai shirya ne ko shai zai mai shirya ko kun kashi ya iya halar da kawai zage sa ne ya maka ne ƙarya ne ba ya maka ne wallahi tauye shi ne ya iya hadari da kawai na ya shi. To shi ne irin abin da muke wa manzon Allah. Shi ba a san ina ya tsaya ba har yanzu a shekara 24 akan faɗin manzon Allah, shekara 23 na rayuwarsa, 13 a Makka, 10 a Madina, har yanzu ba a iya faɗar wannan ba, balle ka je shekara 1000 kuma da rabi da wafatin manzon Allah. Kuma makamin wala akatu khairu laka min al-ula ne, shekaran jiya ka tafi shekaran jiya wancan, jiya ka tafi shekaran jiya, yau in ka tafi tafiya, gobe ka tafi yau, jibin ka tafi gobe, duk bugun numfashin halitta ana ƙara wa Allah makami. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Shi duk abu duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki to za a ba shi ninki 10 da wannan aikin da ya kawo. Duk wanda ya yi ko idan ka koyar da hukumi ɗinki da wani ɗinka riga to za a baka lada 10 na wannan naka rigar biyu. An gane misali waye ka sallah?
Manzon Allah.
An yi shiru ko tsoron mutum yan yara na waye ka sallah? Azumi fa, zakka fa, hajji fa, a'a, kalmomin shahada fa, taimaka wa iyaye, kyautata wa marayu, jin kan maraya, kyautata wa maƙoci, duk wani aiki alkhairi waye kashi? To duk wanda ya yi da na ainihin gidan da na ƴan da na ƴan da kowane gida da zaka tuna a duniya.
Annabi na da lada 10 da aikin da suka yi. Yanzu yau sai in mun yi sallar isha gaba ɗaya an ba mu lada, to ana ninka annabi yana sa guda 10. Ba fa nan yan gadon ɗaya kawai ba, an na yan sharaɗa da na yan goron dutse ko da na yan filin reka ga su da na yan duk ko ina, ba wai na kaɗai ba, duk Kano gaba ɗaya, duk Nigeria, duk Afirka, duk duniya. To ina mutanen da suka wuce jiya, ina na shekaran jiya, ina zamanin da ya gabata da wanda ya gabata, wanda ya gabata, shekara 1000 da kake magana, ya mukamin annabi yanzu? Mazo muna faɗin sa shi wal ummati, muna faɗin sa ibn wasila, muna faɗin sa ibn wasila, muna faɗin sa mutumin zulmati, muna faɗin sa mulun ni'mati, kana kira sa mutumul huda, kana kira sa fakhrul wara, kana kira sa jahul lahi, kana kira sa dalilul Umar, kana kira sa man da'a bil huda wa dinil haqq. Har yanzu a muke. To ba mu san ina yake ba, shi yasa za babu baliti bai toshashen basira irin wanda zai gaya ma wai ana kai manzon Allah matsayin da bai ba. To wanda ya nan ba aka kasa sani balle wanda bai ba. Wannan shine manzon Allah. Ya kace ki kirasa, ya rikita kwakwale, ya kifar da ilimi.
Annabi.
Kawai ya yake haka yake da Allah yake. Duk yadda kake sawa da haka ne. An ka bi shi ka yi shi kuma sai ya buye shi Allah. Sai kana da shi kace ba shi Ubangiji suka ce ba. Ko sai kuma ka tafi kana Allahu akbar, ashe ya baka da Muhammadu. Da ka in ma masa ya manzon Allah a hakan dai bi ta faɗi shi a irin har Allah ya kai mu san da za mu je mu samu yaƙini, ko mu samu yaƙini shi dan wannan yaban da kake ko qalilu midajil abdi fika
Tafa'u.
Dan kankano soyayya a gurin manzon Allah shi da haka mu dage, mu dage, mu tafi da sayyidina Rasulullahi, amma mu jira zanen kawai ɗin nan ko in hawalta madih Rasulullah kai tsara abin in zaka matuƙar irin masu zamani a hannun su Shehu Ibrahim za su gaya ma unasimu durral lafzi fi fikri wasfihi, in zan faɗa annabi kwalakwalan sarki nake faɗa kan manzon Allah. To ya kamata a ce yi ƙoƙari mu je makaranta ko kaka mu san menene haƙƙin manzon Allah kan mu in za mu furci. Babu littafi da ƙarar Qur'ani wanda aka girmama manzon Allah kuma a shi ko babu. Amma alƙali ya sai da hawayensa ya wanke shafuka da yawa, yana kuka yana Allah ko na tauye, Allah ko na rage, Allah ka yafe mu, saboda ya hawaye a ne. Ba ruwan Allah ya ce wai ka ce a ai yabo ne, billahi al'azimu da ka taɓa kadarin annabi sai ya kama ka. Ba mai tsira in ba kar ka taɓa kadarin manzon Allah. Sa mu yi ƙoƙari mu karanta abin da ake so. Ko shi fa da kansa shugaba alaihi salam addu'a yayi wa Hassan da zai yi shi. Wani shawa sun tambaci manzon Allah ko ya ce ajib an rasulillah ko ya Hassanu ajib annabi, kara annabika amsa annabika, ko ya Hassanu ahdifhum wa ruhul qudus ma'ak, ko ajib an rasulillah Allahumma ayyadahu bi ruhul qudus. Yi tambace su Jibrilu zai taya ka. A'a, kara manzon Allah, Allah ina roƙon ka aiko Jibrilu ya taya shi. Duk da haka ba sai ce da Hassanu zai fara, sai ce da ka sa amma ka san ni ma ba ƙwarai ne, ya ce na san ya Rasulullah. To kai hatta saboda halar Allah ka je gurin Abubakar, shine mafi sani da ashabul arab, ya gaya maka ya kamata kai. Yace ya Rasulullahi wallahi zan zambace su kuma zan yabe ka, zan tsane ka a cikin su kamar yadda ake tsama gashi daga cikin mai. Aka koyi dinga yi dinga faɗar wannan gwalagwalan maganganun nasu cikin haƙƙin manzon Allah. To kaga kenan kai ma in zaka yi ba annabi ya kamata mu je makaranta mu san me za mu faɗa kan haƙƙin manzon Allah. Ga kasidu ana ta yi ko ana ta yi, amma saboda komawar da muke baya muna zama 'yan gudun makaranta, sai ya zama ga soyayyar amma ya za ka tallata ta kaka sani. Dan Allah masu yaban manzon Allah mu yi ƙoƙari, dan Allah mu yi ƙoƙari mu koma makaranta, mu koma makaranta mu san menene da ci a ga sai Rasulullahi. Mu sani wannan abun halal ne, ba wanda ya sai ana ka waƙa ka faɗi manzon Allah, babu, babu. Shi sa Sauri bin Sabi yana waƙa a cikin masallacin manzon Allah, a cikin masallacin Madina, yana ɗaya yana yaban annabi.
Yana Umar bin Khattab, ku duba matsayin sa a musulunci, wanda Allah ya tafi da fushin sa ko annabi ya ce a ji tsoron fushin sa ma, amma da ya shigo ya kalla Hassan ya harare shi. Hassan sai murmushi ya ce laqad kuntu ashqu fihi wa fihi khayrun mink. Ina waƙa a masallaci kuma a cikin sa akwai wanda ya fi ka alkhairi, yana nufin manzon Allah. Bai hana shi ba, ba ga wanda zai hana. Sai na Umar sai murmushi. Haka suka yi ma da Abdullahi bin Rawaha ko Ibn Rawaha a cikin ɗakin Ka'aba ne shi kuma an yi fatahun Makka. Yana gaban manzon Allah yana rera wannan kasida: khallu wal kuffari an sabili al yawma nadrukum ala tanzili darba yazid al hama an baqili wa yudkhil al khalil an khalili. Abata abada hanya ga babban oganan imana kambun kudura Muhammad Rasulullahi. Abata kallu wal kai ka bare kawai ba manzon Allah hanya. Yana wannan waƙar sai na Umar ya kalle shi ya ce wai haka da bin Rawaha kai tanka wai ne ya Rasulullah ya a gaban manzon Allah fi haramin Allah a cikin ɗakin Allah ta ƙulu shi in kake waƙa. Manzon Allah ya juyo da mafi tsada, mafi haske, mafi girman gada-gadan gwalagwalan idanun nan nasa ya kalli Sayyidina Umar ya ce khalli anhu ya Umar, bashi mana, innahu asra'u ilaihim min dhahan nabli. Ai wannan ya fi gaggawar fasa ƙirjin su ne da bashi, in ji manzon Allah. Da ka kaga Abdullahi ibn Rawaha ya samu ne kawai daga annabi zai ci gaba da kasida ko wanda har ta kai akwai sanda ma ana khandak ne ko manzon Allah yana mai da kasidunsa, yana mai da kasidunsa ko wallahi laula Allah ma hadayna la ilaha illallah. Dan Allah shi ya kake hawan bubacin annabi na kasida kaba mana ya baka ji mana shugaban na rera kasida: والله لولا الله ما هتدينا وما تصدقنا وما صلينا فأنزل السكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا إن الإله قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا أبينا أبينا. هذا شو قبل يصلي كرينا amma ya zaka tuno irin baki, irin harshe, irin nasa malam, a ce ga mafi kyawun labbannin namu isna kasida malam, wani irin leɓe ne na sama siriri, na ƙasa mai kauri, na saman ja, na ƙasan ashkala, ga wasu haƙora mala a rarrafe, ana buɗe su haske na fitowa tsakanin wajen manzon Allah, ga wani dan harshe siriri yana kanawa yana rera yabo.
Sallallahu alaihi wasallam.
صاحب البيان، فصيح اللسان، مطهر الجنان، زكي الإرفان، سيدنا رسول الله. يا باكتي shi da tashi hankalin malam ya za ka ji Abdullahi bin Rawaha ya dace a ce faɗin ba zance har wanda yake wa kansa kirari da ana Muhammadun nabiyul ummi sallallahu alaihi wasallama ko utitu fawatih al-kalami wa jawami'ahu wa khawatimahu wa mai da magana wanda ba a magana sai ya fara faɗi, kuma in ya faɗa ba wata za su iya danne ta har abada kasa ce babba. Kuma yana faɗin abu ɗaya ya tattara komai da komai. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Amin.
Da haka yan kwami tai kuma mazan mu da mata a cikin sahabban annabi akwai ta alkhansa mawaƙiyar manzon Allah ce ga sunan barkatai ma. Wata ma za ta gaba manzon Allah ta ganga ma ta zo ta ce ya Rasulullahi na yi bakance na zai idan Allah ya dawo idan raja Allahu saliman aqulu bayne yadayka wa adrib bid zan so gaban kan kada ganga ko faɗa da sauran a gurin yaki. Annabi ya ce in kuntu nadartu faf'al, in ke ba ka ce kike ki aikata, wa illa fala, amma in ba ka ce ba sai kin yi ba. Ta ce na yi ba ka ce ya Rasulullah. Annabi ya ce bismillah. Haka ta dinga buga ganga a gaban manzon Allah tana faɗar gaba malam. Da haka dan Allah kowa ya ba annabi. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم على اله وصحبه صلاة الله تعالى وسلم إلى وسيد وقال كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.